Da ciwon ne ba saboda da kalilai rawa. Ai ba kai ne rawa sai jiya jiya. A yau na ba ta. Ai kuma da ɗaukar aji shi gefe. Ne da kawa. Ni ba na son cewa. Ba na son cewa. Wa! ‘Yar gagara iska! Tun jiya ba ki dawo gida ba sai yanzu da sassafe na.
Ina kwanan gida.
Wani ke business haki a wasu ya ko
Yau
ba abinci, yau ba abinci. A'a. Yau muna ga muna ba abinci ana ɗan hidima. Ba ai da zan kace da hajiya. Ba. Ina ko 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 maza. Ba. Yau ɗan maza na cikin gidan haka.
Ba ƙaramin salati kun ka zo ba. Ko ina ana salati, ko ina masallaci kullum sai an yi salati. Har jana abin da ya kawo shi ne a gaban mu aka yi komai, a gaban mu aka yi komai na ajin nan, saboda haka ƙwandala ban yi kirki a cikin kuɗin ajin nan ba.
Na'am.
In ba haka ba, wallahi tallahi ranki haka biyan mun ɗauke shi.
A'a, ga shi.
Ƙwandala bai karɓa shi.
Ga shi, ga shi, ga shi, ga shi, ranka daɗe, ranka daɗe, ga shi.
Ya ba da Allah da shi ne.
Kuɗin mu da nan mu Mun gode.
Ba shi ne ba shi. Sai kai mutane shi ba godiya muka zo kyauta ta ba mu. Kawai kun je kun tara mutane sun tara muku kuɗi a cikin banza a cikin wallahi. Ko za ka tafi ke da ya tsara banki kuma duk wani abu daga kan gwal zuwa ya duk ta sayo shi.
To, gashi, gashi, gashi.
To, hannun cikin gidan tsoro. To, kawo, kawo,
Jama'a.
ciwo, ciwo,
Ciwo. Ko wallahi sai dai zan yi gona.
ciwo.
Sai da kan da wannan. Ina gurin maza.
Wani kuma nan. Ka ciwo.
Shiga ku gashi. Ya ƙare ba da.
Ciwo. Ya kan yi ka, dan aure. Kai ba. Kai ba ka ban da ne. Kai ba kai ba. Na? Wallahi ne ko wani ko ba ko a jiwu ba a ne.
Ban da rashin mutunci.
Kai kai.
Ni ka ga wannan magana?
Tashi, tashi, tashi. Amma dan ya maza a rubuci ne kwana ya kunka na fara ai wannan ribo na ba da ba da ta. Ka har.
Kuma da wasan karni.
Wanda ya
Sun kai mai.
Hajiya. Wa ya hajiya.
Kuka ce.
Wallahi, wallahi. Kun ji ko? Wanda ba mun gode. Sai lafiya.
Hajiya.
Wayo, ni jikan mutum huɗu. Wayo.
Ko ce Amurka na shigo muku cikin gida ko?
Wallahi Dr. Okoro. Kuma ina fata dai uban ubansu bai ji ciwo da yawa ba ko?
Eh, no, no, an da kesi. Wasu ganci mai rauni a kafa. Allura uku mun yi asarar ta.
Yanzu dai abin da nake so, Dr. Okoro, ka samu da Allah ka kawo mini maganin ciwon kai da yake damuna da zazzaɓi.
To shi kenan. Ok, to haka magana wannan kuɗi nawa.
Ba Dr. Okoro. Ka bari ta fara sana'a mana.
Kai ku kina so a 2-0 ne?
Idan na matsacin malam, in ce dai ga irin ranar mutum ya suke ya nemi kuɗi, ba neman kuɗin da ƙarfin banza su zo su bugi mutum su karɓe mai kuɗi.
Ta yana ce mare, wannan wata irin magana ce, wannan ma gugar zana ce ai. Iskanci ka ana ta jiki kina ana ta jiki kina ta magana kuɗi.
Yanzu dai ka daure ka je ka kawo mini, zan biya ka ko yaushe ne, ka yi haƙuri.
Kenan za a kawo shi.
To shi kenan.
Shi ana ta kaiwa yake ta ana ta magana lafiya, kai kana magana kuɗi.
Ni yanzu halin da yarinyar nan ta shiga ma, ina suka tafi da ita ban sani ba wallahi ta ni shi ifi ta da min da hankali yarinyar nan yar ba.
Yanzu ke dan baki da mutunci ne zaki wa rashin mutunci? Eh? To ina so in gaya miki cewa in dai bariki ce, yau zan miki karatun bariki. Na san ki taɓa da miki wannan ba ko? Eh, ko ki. Take kin rashin mutunci ne. To ni kuma ina so in nuna mata cewa in ita ishi ne ce a bariki, ni gogaggen tsoho ne a bariki.
Me ke faruwa?
Ina ji ina ganin wani yarinya nan za ta riƙa bin wani tsoho. A'a, shekaran jiya an yi haka, jiya an yi haka. Wai da farko kara nake mata, ina daga kafa. Amma da yanzu abin zan cewa zai wanke an raina mun hankali na kenan ko? Ke ne ɗan zamani ne wallahi, ki hankali.
To shi ne zai ki haka.
Kina da bakin magana ba haka.
Da Allah ya haƙuri, da Allah ya haƙuri.
To kin ci sa'an mutanen nan ba dan sun saba ki ba. Rashin mutunci da zan yi sai kin yi mamaki.
Ni ba kuma nake ji muku, ina ji muku da yayi yiwu da ya ana idi wa'annan sai ɗan daudu sun yi gudi zai su ƙara gishiri a kan manda sai da abin da ake don Allah ku bar magana kuma ka shige ko kuma ki bakin ki.
To me
Yau yau labari da Allah ka haƙuri.
ki gaya mata ɗaya.
To shi ke.
Billahi da na ƙara jin muryarta zan kafa tarihi a kan
Ya haƙuri, ya haƙuri,
zo gurin nan. Ki je da ita ko zai yana bakin ki ko kuma da ba ki mata hukunci yanzu ba. Yawa.
Kamata ya yi
Kawai yana da ba haka ake abu.
Bayan da riƙa yin kai baka san tana wannan abun ba.
Dama ta riƙe wai tana haka?
Ai kuna soyayya. Ka gane ko an gaya maka ba za ka gane eh gaskiya ba ne, ka gane shi sa kawai na ƙyale ka. Ka gane.
To ko koma zan je a
Hanyar dukan da ka bige na gidanka. Ina kuɗin da ci mai ka bige ta. Ni ka gana min komai ba.
To ai ni abin yanzu yake damuna, ciwo abu ku dake na samu wani zan rama.
A da za ka rama.
Kin san wani abu? Kawai harkar yanzu jingine za a yi a gefe da ke za koma yi ni za ki ba da.
Haɗin kai?
Kin ba da haɗin kai? To zo mu fara shi.
Wannan garin yin hanya wai maka sun tsoro.
Eh, me ya faru?
Wannan ran lashe moni.
Eh,
Garin lashe lashe ne zan ga saki lashe wa gari.
Kai da wannan.
Ah, ai suna na da ta.
Ai, duk iska ne da shi ne.
Allah ko.
Wallahi na jirgin iska ne na gaya miki.
Idan iskanci abu ne da shi ta yi.
Wallahi shi ta yi. Ba dai ba ki bace. Ba miki alagage ba ki iya mata fara ne ba. Wallahi. Kuma ba ki sani ba.
Kin sai ta da wani kuɗin gida? Allah. Ah, ita yanzu ma take ba.
Zauna nan ko kina abin ba hankali ma kenan.
Ko ina nake aike?
Wannan jin wannan ji a kuna wa aika a dinga zuba gashi ana wa ni ɗan gashi da abin da aka shiga nan gida nake aika rabi.
Allah a jiya shi ne kika nan ba.
Allah wallahi da ko bai ma wa na tsina ba ko arziki.
Shegiya amma dai Allah ya tsine miki annan. Ina nake aikawa tun da na zo garin nan, tun da na zagi ba ta aika komai ba. Tun da ta aika iyayena.
Ba ya za ki ki albarka ba.
Allah Shegiya.
Allah wallahi. Kun ga mu dai maza ne a barikin nan. Kuma duk ya ba ciki zan mu koma da abokin nan.
Ba za mu ba wani kayan a to.
Da aka yi ki tura itacen nan wannan. Ya ce za mu fara ba. Goro. Ah, san da zuwa. An sha kawo dan Allah.
Yawa. Duk da zuwa.
Lafiya. A kasuwar.
A lafiya.
Ko ki an gida aka mai kasuwa. Ko da abinci ko kwano aka dora ya ga.
Ba za ka ban gane ruwa yi mana kare.
A to an ji ga an yi mara gari waje ai cinye shi za a yi kawai. Dan haka ya yi sauran.
Lashe mani? Ba ga ɗan da sai rinzan da ziya ba ne? Amma da kina lillike mishi?
Hajiya kenan. Ita ma samun wani tsohon tsohon na jabu. Wai shi Alhaji Bala ta makale mishi. Ya ƙwace ta wa Baba Ƙarami.
Wannan haka yake.
Saboda suna shan wani yar iska. Ya sa muka da maka ne ko?
Yaranka.
Ai shi kenan. Ba ka me za a kawo muku?
Farfesu za ka mana nama rago.
Uba uba su kawo farfesun rago.
Da kawai da ruwa ko yadda kuna sa wuta ma ko shinkafa. Ba ka bar shinkafa kawai.
To ka musu shinkafar.
Kwano guda a haɗa mana. Da Allah ki zuwa musu wani haba.
Ko ka miƙa musu.
Sa cokali sango ilimi. Ga mu cokali.
Ai suna da bari kuma sai da ake yi.
Aka ba ba da ni.
Eh, soyayya. Kwano ɗaya za a ci. Ƙarfin wani ƙarawa da sallama. Ga shamoni.
An ce ba ki ba ya ce. Ko yake kawo kanshi ko.
Ya dai rashin lafiya ko kullum zuwa same ki kin shigo, me yake damun ki? Lafiya ne? Rashin ko kin gaya ku rasuwar mahaifinki?
Ban ce ba. Akwai abin da nake jira ne sai in ga zan tafi.
Gaskiya ya kamata ki je, kin san mahaifa suna gaba da komai a rayuwa. Wallahi tallahi ya kamata ki yi kanki kiyamar laili. Ki je wannan ta'aziyyar nata. Duk abin da ke suna gaba da su, duk wasu wanda ake ga sun tara ramuwar iyayen waye waye duk banza ne, iyayen ka su ne. Wallahi tallahi ya kamata in kina son sauƙi da rahama a rayuwarki da kuma ki samu natsuwa, to wallahi iyayenki suna gaba da nan. Ko kuwa ba za ki bi su ba.
Zan ci.
Ya na rage kina zama kin da kuwa Wannan ne me zan yi ta haka tana wani mutane wani kallo sama da ƙasa haka.
Ba komai, wallahi wuce mutum yake.
Hutu fa. Ki da matsala wallahi. Tashi kawai ne dan kula da kai. Eh, sa kai kai.
Na je canza kaya.
Wanda ya kira ba. Sai a wancan da muka yawa. Ba zai ko.
Ai maza maza a ɗora abinci da Allah, ai maza a hura wuta, rana tana yi. Kwastama za su fara zuwa, kin gani ko? Haba. Kai, jaraba. Ni har da rana ya faɗi wallahi. Okoro bakin gani, kai Allah ya sauwake. Me aka yi aka 250 kake min sammako? Ko kin matsaya ma dan bala'i gata. 250 dai ko gata nan kasuwar ka.
Eh, a ga wani ne, wani ne. Bara ga ka ga me kin ci mata.
Shi ne ne ga Eh, ban ce ba.
Ina ce mishi.
Allah sarki. Ka san na kuɗa 250. Aikin banza aikin wofi.
To wallahi kin ji abin da nake so na miki bayani mu ba. Na san ne zaki ta amma mun da ba da rikici. Ki saki ranki. Tafiya da ne ma za a yi domin tun shekaran jiya ake mun wayan nan. Lagos zan tafi saboda jin kiliya da wasu kaya. Na san kuma ba ne mun ba magana dai ɗan bukatu ne sai ki hawa.
Wai ka tsaya da magana, wai yanzu kana da sassafe ne za ka tashi da haba da Allah. Kai ba ka taɓa zama a gari. Yau ba a wani gari ko kana wancan gari, don Allah da Annabi ne ne haka?
Kwantar da hankali. Yanzu dai abin da ke nuna miki na san duk matsalar. Yanzu ga wannan ki ɗan manage kafin mu zo.
Ko ka kuma zai.
A'a, ai ba zan kai ko sati 1 ba ko kwana 6.
Ko da sassafe ne ka tashi.
Ba za a yi ai wannan kin san sai abin kin ga wannan da ke manage 5,000 ne kashi. Aikin babba. Ya isa dai ko to sai ki manage kafin na dawo. Shi ke nan ga kuma wannan.
Ai, kamar ka ina
Eh, to ai ai a wasu ya kai a tafiyar mu da muka zo da suka Dubai ba. Na ce to gara kan ɗauko miki sai ki ɗan fita kin Europa.
Shi ke
Eh, sai da na ɗan gida na to sai na
Sai ka dawo ke ko? Lallai ka yi hantsi. A ba ga gida na ci. Ba shakka. Abu arziki. Kana da kayan arziki, mu ga ruwan arziki. Ɗaya. Ke, ɗaya da Allah. Dindin? Ta kyau burge ni yarinya.
Ki tsaya. Wani alhajin da yake zuwa da ibada.
Shi ne baki? Shi ne. 1000, 2000, 3000, 4, 5, 5,000? Eh, Alhaji ɗan arziki. A kwana a hankali sai kyakkyawa. A'a, to ana fa gani ko? Ana fa gani. A yi koyi. Eh, a yi koyi. Allah ya burge ni. A wallahi tallahi ya yi. A da kyau. A'a. Dai a ya yi gama. Sai yi wanduna. To a je a ci gaba da girki ko? A je a ci gaba. A je a ci gaba a ɗora abinci da mai rana don Allah don Allah. A ɗora abinci kada mai rana. Abin da nake so da ke waɗannan kuɗi, tun da ke mai hazaƙar neman kuɗi ce. Kin fahimta? Zan ajiye miki waɗannan kuɗi naki a gurina. Duk abin da kike buƙata, kin ga kina da kayayyaki, kina da kayan sawa, kina da tufafinki, kina da takalmanki, duk abin da zaki saya da kuɗi. Saboda haka duk abin da kike buƙata ki min magana ko yaushe kike son kuɗi. Kuma sannan yanzu akwai abinci, kin ga ba sai ki ba.
Amma makashiya
Kashe ne zai ki nema ki rasa a cikin gidan nan. Ni ba akwai abinci. Kuma ke kin san kina da isassun suturu. Wa'annan kuɗi ina ajiye miki da su in dai na kashewa ne gashi. Kashewa ne ba zai wuce ki ci za ki sai karan sigari ba ko? Goro ko ina da goro ba naira 60.
A cikin
A'a, ki na ne ai ba za su yi ciwon kai ba. Sigari ce ga ta kin buƙata ki saya. In ta ƙare ina da wata nima a jaka. Ai babu komai. Tashi ki je maza ki je ki kai zaki. A'a, yau a dinga ba da yamma. An yi kira kurge da akwai zuciyar nema. Abinci na abinci na ɗaki. Idan ya ta da ta ƙare sai kin magana in san miki a tawa. Wallahi uwa ita ce makaranta a gidan nan. Saboda haka ita ya kamata a dinga koyi da ita. Ko ɗalibai ne. Dan har yanzu na fahimci kanki bai waye ba ki. Kuma sai ki ƙare a gindin murhu ko da yaushe.
Hello, don Allah don Allah kai fa kaɗai nake jira ka aje ni a gida ya haka. To don Allah don Allah ni ina jiran ka, don Allah kai sauri ka kaji. Da Allah ka kira ni anjima.
Wannan ba ni wanda bai abu arziki. Ta ina ake buɗe shi ne? Wanda ne saboda kawai za ka ja. Kuma wallahi sai ta zaɓo kalarta.
Ke fa kuma wannan wayar ta turawa open and close.
A Ai wannan. Kana da wannan wannan wannan. Gurin kira mana cewa bin lema ya ne da Saudiya. Kai ya da Allah shi wani kada ta yi rana. Iya. Ɗan ƙauye an yi waya wata ƴar birnin ko eh wallahi ba da shi. Ai wani mawaƙi ne yake cewa an je an dawo idan zaro da su wata ina aka kwana. Jama'a na da su Allah sarki duba da duba da dangana. A'a Allah bai hikima. Hello. Ah, wallahi ba ita bace ni ce dai uwan uwan wallahi. Eh, wannan na gidan Hajiya. A'a wannan lamar lafiya na ai sai
Da magana da kan nan tamu gaya masa gaya masa.
Sai na ce akwai da kan nan tamu. Eh. Ah, ya wallahi wa an Saudiya. Tana manta saboda Allah ya Annabi.
Ban shi ban shi.
Sai na yana kusa.
Ban shi.
Kai ma aka guda ba da ke. Ya ba. Iyo. Ita ke ce. Sai dai kuma ya ce an je wata an je fishe kan ya ga ma.
Kun ji labari ya zo mana.
Akai da wannan. Ah, to shi kenan. Ka ce da ya gaya mana. Haka ne da na ga to kuma ga shi mata kayan da.
A ko ku zo ku je yin canji.
Sai ba lafiya in jini. Ba in jini ya wuce yawa. Sai dan ba su ka ci ba population ba. Amma da population. Na ga population iska na lafiya. Sai lafiya. Bai ku da ma.
Ba ta ga ruwa ga biki.
Sai ya ka ga ina mutane ba da ruwa da biki. Allah ku ya ku ya ku da ni. Da ya da wani da hafi. Ne ko da ya iska. Kuka ta ta kuka yi ba farantai.
A cikin sauran ne? Ai ni ban san cewa Billaziya ba ta da mutunci ba. Da na san da haka, wala da ban soyayya da ita.
Baba ƙarami kenan. Wannan yarinyar kuma aka kawo ta gidan nan. Daga ƙauye in gaya maka. Kai ka ganta da ƙaƙirin da ita.
To ni abin da na gani ta shigo birni ta sha jarmiya. Sai nake ganin ta shigo layi a shi har yanzu ta hau kan mutum.
Kai ne kake ka sha miyan hajiya ka gini ko? To bari in gaya maka.
Lokacin da ya ta kawo ta gidan nan bakin ta wani yake yi. Wallahi daga ƙauye. Kai ka ma san sunanta a ƙauye? Saro.
Saro?
Ni muka canza mata suna. Muka mai aka canza mata aka mai da ita gullajiyan hawa. Tukunna ya gaya maka ta samu ta ɗan kusa cikin gari. Na ji. Suna ke da na suna ka ya ka riƙe wani suna kun. Don kika zaka ba shi zai hana ya ce yana so na ko kuma ya fasa suna.
Za ki zauna ba. Kulawa ma yawa ne.
Mun bai za ni bala'i a cikin gidan nan. Wallahi ta bai sai abin da a cikin gidan nan amma wallahi tallahi ba zan yi ta.
Ba ta dai ita ta yi amma ki yaushe za ki saurare ta.
Shi ne ka da saurara da kai.
Ya ki ma ki fama za ki yi ran ba a ci da ɗaya ba.
Wallahi tallahi ba zan yi. Allah.
A to tsare da.
Kin ga shi wannan ina ya fi ƙarfin ki, ya fi ƙarfin kiyasin ki, ki kalle shi daga sama har ƙasa, son kowa kin wanda ya rasa. A'a, saurare yana zuwa kan ne.
Gidan nan? To soyayya kuma yanzu na fari a cikin gidan kai gidan nan ma sai na zo wata rana gwamnati.
Kai da ka ga ka riƙe ruwa, to in kana da ta kai da ta.
Kake ba da ni haba kake kula ta.
Kai wa wani kallon
Ne. Na wani kallon ne.
Kin ga ni ba sa ki bace. Ki kalle ni daga sama har ƙasa, sama ta ma yawo nisa. Ni ku dukkan barkono ne wallahi iyakacin mace gwiwa.
Je ki raba, je ki raba. Je ki raba. Zai hana zai hana kuma zai hana. Da iya. Dala sake ta. Sake ta ce miki. Dala sake ta Allah. Ki da da Najeriya ya nuna Najeriya.
Gidana ba gida da nake haya ba, mallakar kaina. Na rufa mata asiri in ba ku ci, in ba ku sha. Eh? Ku haɗa ku da jama'a a fita a je a nemo arziki, a ciwo arziki, a bar arziki inda yake. Amma sakai da za a yi min kenan a sace min 8,000.
Hajiya wallahi wallahi mu ban ɗauke
Allah ko rufe min baki, wallahi ba ku isa in muku ƙarya ba. 8,000 za ta tashi da kanta ne? Ko ba su yi iskan yara.
Yanzu Hajiya kina ganin mu za mu iya ɗiba miki 8,000 a cikin gidan nan Hajiya?
Haba Hajiya, duk zaman da muke fara ai bai kamata kuma ki nuna mana tonon asiri jama'a ba Hajiya. Ni kuma
Yara ba ne
iska mana 8,000 ɗina a cikin jaka daga ajiyewa kafin in shiga ban ɗaki in fito an ɗauke min 8,000.
Hajiya Allah ki daina kula gaban wannan.
Suna jin wani lafiya sai kuma zai kan mutane kuma kan yana da da baki.
Ba haɗe da mai zubin samansa.
Ya ba kilin.
Yanzu a fito da hajiya kuɗi a fito mata da kuɗinsa da Allah da wani.
Sai maka dan ana fitowa da kuɗin.
Yanzu uban uban su kana nufin ni zan ɗauka Hajiya kuɗi?
Wala yana da kama ne?
Hajiya ta miki sharri ne? Ga wani kamar da ta kilin ba. Ba ke da Allah ya kore ki da ba ya ga kuma kuna mutane.
Allah ya yi. Ko wallahi da waya sai ce a buga za a fito tana.
Shegu da ba ta ba ta. Kai kafin ku yi bariki fa na yi bariki. Wannan barikin da kuke yi ƙaramin alhaki ne. Mu irin bariki ta da can can muka yi. Duniya ce ta juya yanzu. Mun riga mun tashi daga aiki. Shi yasa muka yi kaya. Ku ba ni kuɗi na.
Hajiya Allah da Annabi.
Na ba ku awa 2. Na ba ku awa 2. Don ba za ku mai da ni bitar mali ba. Yau naira 10 ta fata, yau 100 ta fata, yau 1,000 ta fata. Jarin ku ba wani ya ɗaya jarin ku ba wani iskanci. Wallahi
Allah ya hada. Kai, ina so in gaya muku gaskiya. In mun sun haɗa ko Hajiya kan ita.
Don gaskiya ni ban ci ban gani ba za a sa 8,000 ba. Gaskiya na gaya muku.
To wa zai ɗauka?
Gaskiya na cikin kuɗin na ka ɗauka na gaya muku. Ni dai ba ruwa na gaskiya na gaya muku.
Lafiya. Lashe wani kuna nufin kuɗin Hajiya da ya ɓace ba ku kun ɗauka ba?
Ke? Ce irin banzan magana ce wani ciki, ke har kuma za mu ɗauka mata kuɗi ko ne?
Ya za a yi ke Zilaziya daga ke sai lashe moni a ce kuɗin Hajiya naira ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har 8,000 ya ɓata. Ke, ai abin da ban mamaki. Ke, kin ga mu ba abin da za mu ci a wannan lamarin sai mu ce Allah ya isa. Allah ya isa kawai shine za mu faɗa a wannan abu. Don an cuce mu. Wallahi wallahi an cuce mu. Saboda ya za a yi a ce wai kamar mu mun ɗauka Hajiya 8,000. Eh, ɗan kuɗin da muke ijiya a wajen ta ta rasa ya za ta yi da su, muna so mu rufa kan asiri shine ta bullo da hanyar cewa mun ɗauka mata 8,000. Amma in ban da haka ki kalle mu, ke ma kin san mun fi ƙarfin 8,000 wallahi.
Ni kawai ina ganin kawai kuɗin da muke tarawa ne a wajenta shi ne ake so a mana rubuta ciki. A rasa ta inda za a bullo shi ne sai aka bullo ta wannan ɓangaren.
Wannan ma
In ba haka ba na nuna wani 8,000, 8,000 ɗin banza, 8,000 ɗin wofi.
To ni bari in gaya muku. Gaskiya fi sabilillahi wannan barikin ta fara isa na. Ta ishe ni, ta ishe ni, ta ishe ni, ta hau min kai. Gaskiya. Kun gani? Ni zan koma gidan iyayena. Na rufa kaina asiri. Na je ko wanke-wanke da shara na dinga yi musu. Zan fi samun lada a gare su. In ku za ku zauna shikenan ga ku ga Hajiya. Daga satar 800 sai ta ce an mata satan zinare ni ba ruwa.
Ina abin da yake ban mamaki wai kana gurin sai ga yarinya ta zo ta maza amma sai ka tura su. Salamu alaikum. Waye?
A'a, kiji manya. Kana da yadda yaron nan?
Wajen sa sai ne zuwa ya
Yi ya A'a, ɗauki da ya ɗan da ta ne kuma.
zauna Dogon bus.
Tiji an bayyana kenan.
An bayyana.
Wato, amma ta manyan gari. Lashen wani. Wallahi, kin gane? Ke ban ne ya haka haka eh? A'a,
Sai da baki kamar gona kashi.
Da Allah.
Wai wasu.
Wani tije.
Abin da nake so da Allah ku dan bamu ne.
A ka ga nan da wadatar kuɗi tsarki da ruwa. Ya za mu yi? Dole.
To ai kuma ba ku tashi dan Allah ba. Kun Sauran. A ba da kai hankali launi riga ce wallahi ya ce mu da sai mu haɗi ajiye ta. Eh, ne ne don girmama ba. Ina da dama ta mu kira maza. Ko ba ki
Da shi kuje kuje kuje. Wato ni wani lokaci ba cin abincin ne yake kawo wannan ba shi. Ke kanki kin sani lallai ina so a ce ba kowa mu samu mu keɓe mu ɗan zanta kin sani ai.
Shi kuma wannan albarin da yake same shi. Ya tsaya ya saki a gaba sai zuba yake kuma yana karɓar ɗinki duniya. Daga ina yake? To ko da yake abincin da yake ban san irin abincin da ya so zai ci ko zai bayani gani.
To ai irin abincin da ka zo ci ni ma shi na zo ci.
Abin da nake so da kai gaggauta matsawa mu hana cin haka. Ko ya zama ba Abin da ya shi ya ki matsawa ke da wannan.
Ba zan matsa ba. Idan kika tashi a nan sai na.
Ki dawo da ce. Kamar yadda ce.
Ba ke ba ne?
Ta gama na ce ba mu ni ba. Ta gama.
Amma ba ki da mutunci wallahi. Wallahi ba ki da mutunci. Duk wurin da nake baki, ke duk wurin da nake turo ki cika mata. Yau har akwai wani zai ce ki tashi daga kusa da ni ki tashi?
Eh, Momi ta lashe, lashe momi ta lashe.
To to wallahi sai na nuna muku komai waye a garin.
Sai ka Ko dole ne wannan yake rayuwa ne kai haka in tsakira aka samu ne yake nuna daga hankali.
Wannan ashe munafuka ce ban sani ba.
To wannan aka yi.
Wai duk kuɗin da nake bani take kawo wannan ashe ba ta kawowa. Yau gashi na wani ya ce ta tashi daga kusa da ni ta tashi.
A to ki da kai hankali ba hankula ba. Gaba da gaban tafi ka sani ya wuta ta ka wuta wannan fa wuta ne.
Gaba ɗayan ku za ku juya mun baya ko?
Kai Alhaji, karuwanci a wajen gero ne in ka iya ka yi shi kyau in baka iya bai kwaɗi saboda ka tashi kaman guri. Ko ka ce ka ni kai karuwanci kake ko karuwanci nake.
To shikenan. Shikenan ni zan nuna miki ke ni waye.
Idan ba ka ce waye kai ba ka ɓangaren
Lafiya. Lafiya, lafiya, lafiya ne ne. Mene ne haka kuma? Lafiya ne ne haka kuma me ya faru? Me ya faru? Hajiya! Me ya faru? Hajiya, Hajiya! Sannu, sannu, lafiya, sannu, ƙirjinki, sannu. Hajiya! To za ki gan kira sannu, sannu. Bari kira shi. Lafiya mene ne? Sannu, sannu kin ji.
Yau na gani ko Allah hajiya. Wallahi in gaya miki ba ki bi na ba shi rantsuwa ina shawo kwana shi na kuya na gona zaune. Ni kuma ga dar ko markaɗe. Ina shawo kwana nan sai kwana ya sa kuka sai na firgita wallahi shi sa na saki markaɗe shi da zai mai tayi short.
To ka sai ka biya ni.
Dan Allah ki haƙuri hajiya.
Ni ba wannan ce ba a gabana ba. Yarinyar nan kalle ta. Ciwo kwana da kwanaki. Babu wani kataɓus. Yarinya ta taso da farin jininta da kwarjininta. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Amma jibin mun rasa kanta gaba ɗaya mun rasa me ke damunta.
Hajiya ba dole mamaki ba. Wannan rashin lafiya yana ajiye ba rashin lafiya ba ne ta da annabi. Rashin lafiya akwai jifa a cikinsa. Yarinya ta sai dai ne suna samun arziki sun je sun ji ana ta da malamai sun jefe ta. Mun san komai jikin da bai a cikinsa da haka mun san wanda suka yi wannan abin. A'a, yau ma da jira muna da mai rukiya. Sai mu kwashe ta mu kai mata.
Tsara ya cuce ta, an cuci ya. Ba ka ci ba wani ta samun sauƙi.
Malam wannan nan da ya rukiya yake sai mu ɗebo ta mu kai mu zube mar.
Kai da Allah ku rufe mutane baki duk gidan nan wace yarinya ta isa na jefe ta ko kuma ne mata wani abu ni ai duk ni na kawo su gidan nan.
Da Allah da Allah ni ba na son hayaniya a cikin gidan nan. Da ciwon yarinya nan za mu ci koko da masifa kuma eh? Ha? To ne yanzu dai ku dakata. Da an ce Aminu tsigi na sarauniya yana rukiya na.
Sai na gini. A hajiya ba da ni ba. Sai gini ne bai iya rukiya ba. Hajiya na ne rukiya na tashi da kan ina da kaina. Ta kuma ta je gurin tsigi ba da ni ba. Da dai wannan tibiri ne na san ya iya.
Allah zai ya raba mu da yawan bari.
Amin da wasa take yi.
Kamar maganar nan dai na jiya da na gaya maka.
Eh, ina jin.
Allah ya sa haka ne har cikin zuciyarka haka take.
Ah, ai babu wani tantama. Allah, karki ji komai.
Ka san sha'anin maza.
To ai kamar yadda kike bayani, kin san a mazajen ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Ko ba gaskiya ba? Duk bayanin da kike mun, kika daɗe kina mun, duk na riga na fahimta. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa.
To ai ka san abubuwan ne, mata da yawa sun zauna a gidan nan, kuma tuna ga irin cin amanar da aka yi ta yi a cikin gidan nan, ko ka zo ka ga wata kai ma kai ma haka, ka san ba daɗi.
To idan da zan ga wata na zo wajen ki?
Shikenan, Allah ya sa ni da gaske kake yi.
Ya da gaske kake. Ki ji komai.
Ba komai.
Yawwa, saboda haka yanzu ina zuwa. Ga wannan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An ce da ko nisan jifa ƙasa ce makomarsa.
Ah, TJ TJ. TJ TJ, ka dawo ne?
Na da wallahi.
Yaya?
Ɗan
Yaya kai?
lafiya rai, wallahi daga ƴar buga-buga na nake ce bara in biyo zai in zo in ganki in ji sanyi a raina.
Wayyo, haka ya sa ni ma na ji wani irin sanyi a raina.
Don yanzu duk da dai talaucin da nake fama da shi, amma idan na ganki ba komai.
Ta yi shi kenan, ba matsala. Kan wannan gaban ne wani da zamiyo ya zo na gyaran matan shi a can gida suna ta hamma, ya zo ya ɗauko naira ɗaiɗai, naira na duka naira har 2,500 ya bani.
Baba, na gaisu, na gaisu, na gaisu.
Wallahi ko ka ga dai bari in baka biyu wannan ɗari biyar biya ne.
Allah bar mu tare.
Amin amin.
‘Yar kwantawa.
A TJ TJ.
Hajiya, an yi sabon zubi.
Yau.
Wannan da ya kai kawai.
Ai na da da saurayi.
Yarinya ta gudu.
Ko ka ki kuma
Allah sarki. Hankali, ai. Hankali, hankali, a ko ta faɗi ne. Yara za ku ɗago da haka. Sannu. Sannan ku. Sun jefe ta, inda na ce jifa ne. Ba ma kin faɗa.
Lafiya. Lafiya na jin jiki.
Za ta miki amai hajiya, za ta yi amai. Kai. Hamma, amma hamma take jifa aljani ne.
Kai, irin nan jange-jange sai ana gurin kwanci. Ni na rasa wani irin ciwo ne wannan. An yi na Hausa babu ci gaba. Na Batura babu ci gaba. Ko mace shara ce?
A hajiya, wannan lamari ba da masu sara ko wani abin nan. Ba masu sara take kowa.
Wallahi ba mace sara ce da kagancin da na so.
To.
Na ce a bushe kamas.
Ajalin jami'u.
Kai zan sanya yayin siya da Allah da Allah. Hamma za ta yi, hamma za ta yi.
Na kada
Sannu sannu ba ka sani ba ma na kan yi ta amma nake yi.
Wannan ɗan
Kun ba ta zan tafiya?
Wallahi ta ki sha.
Ba ai suka bari ta ki sha maganin, kin ji ita mutane wulaƙanci.
Buɗe baki ki sha magani mana.
Bude buɗe ki sha. Ke. Eh. Da Allah ta ki sha magani, sha magani ki wanke tunda kin gata miki.
Dan Allah ku yi mata a hankali.
Ai ban san gaskiya a yi shi da wando.
Wato, in ga bayana sha inji da baki.
A dan Allah A ku yi mata a hankali. Mu ba shi ne na alƙawari muke yi. In za ki sha ki sha, ba ki sha ba wani abu a ciki. In ke ne za miki dole ba mu ya zame mana dole tun da ciwon ya mace na ya mace ne. Ke ne ruwan ki ki rabu da su ki shiru mana.
Ina ta ga wani sha ba wanda tafiya ta kin ji ƙarfin suka.
A'a.
Ke saka masa yake da.
Ta fara shafa kai.
Ya ta ba ta mu ni jami'a ta sati guda ta sha.
Ba dai ta fara shafa mai ba? Ai shi kenan. Ai wallahi kin san wannan ƙarya ne. Wannan daga Ubangiji ne. Kuma sai ke da kike faɗan hakan, ke ma baki san yadda za ki kasance.
Ya ta ga doron kwanta wannan ta kuma wannan abin da ke gani.
A gaskiya TJ, na gaji da wannan rayuwar da muke ciki. Rayuwar da ba abin da yake cikinta sai baƙin ciki da kunci.
Rayuwar da na sani gaskiya. Gaskiya na gaji da wannan barikin, ina buƙatar canjin rayuwa a tattare da
To, Ergol, ban fahimce ki ba. Wani irin canji kike buƙata?
Tiji, da za ka amince, ka yarda, mu yi aure, mu rufa wa junanmu asiri, tunda muna son junanmu, da shi zai fiye mana alkhairi a cikin wannan rayuwa da muke cikinta.
To, amincewa ta ba ita ce matsala ba. Kawai ina tunanin ta yadda iyayena za su ga auren shine babban matsala.
Haba Tiji, da hankalin da kake irin wannan furcin, kar ka manta ba, kai za ka zauna da matarka, ba iyayenka ya zauna ma da matarka. Kuma kai da kanka kai ne ya kamata ka ɗauki matar da za ka aura ka je ka nuna musu, ka ce ita kake so. Haba da Allah, ai wannan ba wani abu ba ne. Kuma kar ka manta idan aka yi haka, ka an jefi tsuntsu ɗaya kenan da dutse biyu. Na farko ka cire yar gwal daga rayuwar azab, banzan rayuwa. Na biyu kuma ka samu lada, domin kuwa ka ga aka wannan auren ya raya sunan ma'aiki. Kuma ka ga in ya tsohon Allah ya yi daga auren kuma sai a zo a yi namu. Sai a cire
Ki ji hankalinki. Aure ana Allah ne. Idan ana musu ana shirin Allah ya da zaki aure ki. Allah ya sa.
Sai shi ke nan gaba da
Shi kenan kai abokinsa ne ga
Kuna karanta takardun da muka siyo muku?
Auren soyayya ba sai mun karanta takarda ba, mun ne muke.
Ya habibi ya ta mai kyau gashin gilar ido, ga ki yar fara baby balle ma ki yo ado, ki har da sona zo har ne sun zubar gado. Ya amini ya balle balle na riƙe amana ba zan ba. Gane ga ki gane mu ne na ɗaya a duniya, san ki ne rikewa a cikin birnin zuciya. Jamu jamu sannu kwana da ita a ko'ina, ga ki kukuwa ke ce ƙarshen su a zuciya ba wata ba.
Na gaya maka ko wani takalmi da jaka na gani mai mugun kyau.
Wannan ture aka yi mata hajiya, kuma na kusa da ita ne hajiya suka yi wannan aiki. Mace na yi na gaskiya. Dama na yi zaton Yakubu shi mata tura aljanna.
Ya yi da ɗaukin fara.
Ba musamman na
Kwasar tifa ne. Wannan aiki hajiya ta ƙarfin Yakubu, wannan aiki aljanu ne. Kuma aljanun da aka yi su a cikin gidan da aka yi musa kuma su suka yi. A to wallahi duk wani abu da mutum zai san me yake ciki.
Yanzu dai an gama aiki. Za a yi mai ziyar, za a yanka bakin sa. A yi sadaka da nama. Sannan abin da za a kawo sai a ajiye a gindin bishiyar nan. To. Eh, sai bakin sa ɗin, ai ba wani abu, ni zan fidda kuɗi na in saya.
Abin ya koma zafi.
Ya gaji daga duniya sai Kaduna.
Bayan ya za a lafiya kina irin wannan abin saba da tausayi.
Suna shan wani. Ai an ga wani ko? Ji suna ba abun ma baya gaban su. Yanzu ɗan nan sai muka ta mun saka a ciki sannan za a samu gani.
Wallahi.
Ɗan ba za a yi gidan ta.
To hajiya ne sai ana ɗauke ta mai da ita ƙauye.
Saboda me za a mai da ita ƙauye? Yarinya ta zo da lafiyarta, yanzu ba ta lafiya dan budurci, kuma shi ke sai a tura ta ƙauye.
Wani na ga tun da can ta fito aka mai da ita mai ba za a samu sauƙi.
Ta ai ba wani abu ne, in giwa ta ce ma ni zan siya in kai.
Ko ya sani ba ya.
Ya ko dai gaske ne?
Wallahi ina ci. Allah ko.
Ki sani ma ko ciwon son ka ne ya kama ta ake ta ce an ji.
To ni abin nasu ma ya tsoro ke ba. Ba ya sani ko a wacce.
Ba da
Ai kun ki ɗauka kamar kawai wasa da hankali nake ina sani. Ina sani.
Sai ai ba ƙaramin gani na kai kullum cikin alƙawari kake ba ka cika ne.
To ai shi alƙawari kana da Allah za a cika zai cika ai zai cika. Amma kake da zai ki kwanta da hankali ki kawai.
Hajiya, hajiya, hajiya,
Ya zaka zo kan magana aure Mota ce ta kaɗe ƴar gwan wallahi na shan wani zai an ƴar auta.
me ya faru? Ka ga na ka kashe a cikin ƴar auta?
Ƴar auta hajiya, Mota ya buge auta. A hankali ta hajiya samu a ɗan kota. Shi ne za ka zo ka da mutane ƴar auta, ƴar auta ne. Eh, mu nan da lafiya ta shi da ni.
Haka ne kuma fa. Mu ai da ranta da lafiyar ta ƴar auta. Shi muke mora, to yanzu kuma tunda ba ta nan mu duba shi kenan kare ba.
Allah hajiya.
Yau me za a fasa? Mu zo akwai hisabi.
Saki jiki kenan.
Sosai.
Ita shiga daga ciki. Samu abu da ne. Ka je ka samu wannan ƴan matan da sauransu su sanya da a shigo da ita. Daga baya a san kowa ne za a yi.
Yanzu ka haɗo da sauran ƴan daudu ka je kai shela da karuwai da ƴan daudu su zo a yi bikin binne ta.
Allah hajiya. A'a hajiya ke da haka na tashi yayi.
Ba wani tashi. Ai sai kana da rai ake yi da kai. Ba ka da rai ko mai amfanin ka.
An riga an gama yayin ta dama tun da daɗewa. Yanzu ai kuma sai shi kenan sai a fara dinga jini guda. Yayin mutum in ya kare sai ya haƙuri ya zuba ido wanda ake yi a lokacin suka yi. Haka ake haka.
Dama ai amfanin rai da lafiya amfani da su. Domin da ba rai lafiya kuma shi kenan ba. A baka ji abin da Hausa suke faɗi ba ne? Rikicin duniya da mai rai ake yi.
Yawwa.
To, ɗan Hausa za ta bi. Sai wata kuma ta zo, a abin layi ne.
Yawwa.
A bi mun bi ka ne ai. Ni ce dai na tafi an yi misin. Ba za a kuma ba har abada.
Manyan gari gaskiya ai ba mu da ya ga mutanen gidan namu ne. Mutum ne dai tana ciki jiki jiya yau dai. Kuma dai na jiki. Yanzu cewa wannan baiwa Allah a cikin nan. Ne ba haka ya ne nan ne da ci wallahi kai ma dai da ka ci. Wallahi. Ai ma idan ka mutu ba su da albarka.
Ka ba da albarka, ai kuma zuwa su albarka. Saboda haka zan yi sun cashe ba ni ba.
Zai yi ce dai da ka in za a zuba kuma cika ba.
Ana ga ikon Allah, ka billahi da zila ga illa wa sai aje ga nan ban da Laraba ma wallahi da sun rigima da kai.
Abin nan da ya ga
Sai ne nawa ake yin ka a gidan nan? Nawa ake bin ka?
To idan da ka tambaye ka ka ga ya ba iya saboda nake mata.
Shi mutumin da wani mutum ta ci da ce don ta ci da shi ma ya da ba da shi ma ya ci ba da ciwon ta mata.
Ba bakin aiki.
Yaya kasuwa?
Lafiya alhamdulillah.
Ya yara?
Lafiya lau wallahi, ga suna yan baza ana ta fitina. Sai dai kuma kai zo ba a gama abinci ba kai.
Ba damuwa, ba damuwa.
A yi sauri da Allah a gama ko lemu a kawo mishi.
Ba kuma ke ce Hajiya Ma'u?
Eh, ni ce Hajiya Ma'u mai abincin yan gayu.
Yawwa.
Ni ce.
To ni dan bako ne.
To, ai ga alama nan. A yi sauri a kawo mai abinci don Allah.
Ta ji abincin da ba gama ba.
Daga Lagos nake, ina aiki ne a ma'aikatan kotu.
Lagos? Ni ko me ya haɗa ni da Lagos har da sa a kawo sammaci. Na shiga uku, wannan ya kai ni ƙara? Wannan mai ta yi.
Kwantar da hankali, ai duk zancen ba na kotu ba ne ko na sammaci ko wani abu. Akwai wani bawan Allah, Abdullahi Umar sunansa. Wani hanshaƙin mai kuɗi ne, Allah ya yi masa kuɗi dare ɗaya.
Ikon Allah.
To kuma
Abdullahi Umar, to ina jin ka.
To kuma Allah sai masa rasuwa.
Allah sarki, Allah in ji ƙanshi.
To da Allah ya masa rasuwa, to da aka zo binciken takardunsa, sai aka ga cewa a takardunsa ya rubuta cewa ke ce mahaifiyarsa.
Eh, ni ce mahaifiyar shi, eh, ni ce. Wannan zance gaskiya ne, ni ce mai gadonsa. Yanzu to duk ya rubuta ni zan gaje shi.
Ya rubuta komai a rubuce.
Da sarki, ƙwarai ni ce mai gadon shi.
Ba kuka zaki ba Hajiya. Ki daina kuka.
To shi yasa aka taso ni musamman dan in zo in sanar da ke kayansa da komai nasa da dukiyarsa ba ɗaya ki je ki tattaro su.
Eh, zan je in ɗebo.
Yawa.
Ƙwarai, ba matsala. To yanzu yaushe za ka shirya sai ka zo ma mu tafi ko?
A to ai duk lokacin da kika zama kin shirya kawai ni ba da.
To ka zo gobe sai mu je mu ɗebo. Sai in san maka wani abu a ciki. Na yi rashin yaro na. Wallahi kenan ƙwaya ɗaya Abdullahi.
To ba
To gobe ka zo da sassafe mu tafi.
Sassafe ko?
Eh, sai in biya mana kuɗin jirgin sama ma yi mu tafi.
To shikenan.
Eh, ai ba ma yi sanya ba.
To shikenan.
Dole a tafi a jirgi.
To na bar ku lafiya.
An kusa gama wala ka tsaya ka Shikenan, sai lafiya.
A ba komai ga.
Shikenan, sai an jima.
Ina nan da ba kwari wallahi wadata.
Wallahi.
Yawwa. Hajiya? Bismillah ya Allah. Sai ki matso ki saurara ko?
To.
Waɗannan takardan su ne waɗanda lauyoyi suka sa hannu a kai. Saboda sun nuna cewa ba mutumin da zai je karɓi waɗannan kuɗaɗe sai ke uwarsa, mahaifiyarsa, ba za a ba kowa kuɗin ba. To saboda haka kuɗaɗen nan kuma suna da yawa. 11,213,000. Kin ji fa? A banki suna nan ajiye.
Haka ne.
To kuma sai dai kin zaƙe, sannan fa abin nan zai yi. Sai kin fito da wasu kuɗaɗe, ma'ana an je an babbawa ma'aikatan nan saboda a samu a yi aikin nan da wuri a kammala shi.
Da sarki Abdullahi. Mutuwa da raba ɗa da uwa.
Sai haƙuri Hajiya, ai duk mai rai mamaci ne, kullu nafsin za'iqatul maut.
Burin da na ci akan yaron nan, burin da na ci akan idan auren Abdullahi ya tashi za a yi abubuwa, ashe ba da tsawon kwana ne ya
Hajiya, dan mutum mai rai mamaci. Kuɗi zaki Hajiya.
Maganar kuma kuɗi, ka san an ce da ruwan ciki aka gane jami ne. Wani abu mai sauƙi ne. Ni ko gidan nan ne, wallahi tallahi zan iya ba da jinginarsa akan da inda wa'annan kuɗaɗen za su fito.
Yawwa.
Tunda ina da kadara.
Ya yi daidai Hajiya, ya yi daidai.
Na jinginar sai in je in karɓo
wancan. Kin ga ma Allah ya taimaka kina da ma abincin gida ma.
Eh, ai da kadara tunda gidan nan nawa ne.
Yawwa.
In ya so to ko daga gurin ka akwai wani wanda zai jingina sai ya bani aron kuɗin.
To ai wannan Hajiya duk abin da kika ce. Ni zan kawo miki wanda na jingina gidan nan ya baki kuɗi kashi a hannu.
Yawwa.
Alhaji Iro na gwangwan zan ɗauko.
Ni yanzu na da goma dan Allah ko an jima kaɗan ka je ka nemo ku dawo ku zo a bada jingina gidan ya bani kuɗin in kama hanyar da In ji motar dare.
kenan. To Hajiya bari mu hanzarta ko? Ba haƙuri za a yi, haƙuri za a yi. Haƙuri za a yi Hajiya.
Kuka ya zama dole.
Haƙuri za a yi.
Da ji da shi. Idan na haifa a duniyar nan. Kaɗai na haifa.
Ke ni zuwa zan yi kwanta, na gaji, bacci
na za ki kwanta, ni jiya ma ban yi bacci ba.
Manya, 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 manya.
A kin san babban mata sai da aka tsara su.
Kuma mai iska, me ya gani haka? Yarinya duk kun bata ta mutsi mutsi a ƙasa. Ku tashi ku da kyari na ku ɗaukar wani
Ba ka ji wari take yi ne?
A ba ta ba wari ba. Ku kama kai ku ɗauka kan cikin wanka.
A haba, a haba.
Mu kama ta mu kai da mu ma mu rinka ɗoyi.
Kai? Billahi da ku da yarinyar nan ba inda ku a cikin gidan Maulana mai hannun riga. A ba ke mana a ɗan iska. Kuma ba zai da wanda kuma gaba? A'a.
Allah ya kyauta.
Kwata na kuma Allah, a'a. Ke min ga wannan? Kun suka da juma'a sun gama da ke. Ku shiga da wannan aiki da zai mata wanka. Ɗan iska ko ta yi kira an maza sun taimaka muku. Ana yana son iya yi. Ɗan iska. Wayyo Allah. Ya kamata har in samu aiki maza kuma fara gaba ɗayan mu yi mata a cikin gida ba. A'a, ina zan iya. A'a. Wayyo Allah. Au. Amma ɗan kunne ba kare adalci ba sai ma ɗan kunne ne. Ta da miji ne wani wurin da hali. A to bai shiga da ciko jifa ne. Ina ba zan iya ba.
Na tara ku ne nan don ku zama shaida akan magana da zan yi yanzu. Magana ita ce wannan gidan da muke ciki, gidan nan nawa ne, kowa ya sani. To a yanzu na karɓi kuɗi wajen Alhaji Ira ɗan gwangwan, gashi nan na jingina masa da wannan gida bisa sharaɗin wata 5 in da masa da kuɗinsa. Idan har ban da masa da kuɗinsa cikin wata 5 ba, wata 5 suka ƙare, to wannan gida ya zama nasa. Saboda halin rai, gara ku zama shaida.
Wannan gaskiya ne. Kuma min hanya ba ka so kuɗi kuɗi. Hajiya zai kuɗi zai idan ko saba ina kuma a kai da ina. A'a, haba hajiya, duba da Allah. Na gama ne kwana.
Ka sha yanci irin nawa. To yanzu wannan gidan ma dan an jingine da shi, ai ba wani abu bane. Yanzu idan ta dawo ta siya wa'annan gidaje maka maka dankara dankaran gidaje har wani zai a ce muku. Ku riƙa hawa kuna ku shasha kawai hajiya. Wannan ba wani abu ai.
To wanda abunku Lagos fa zan tafi in je in karɓo gadon ɗana. Naira na gugan naira har miliyan 12. Kuma ina dawowa ai sai sabuwar bishasha, sai sabuwar duniya. Ai ba mu karɓo zama a wannan gidan na dawo.
Gaskiya. Ka ce haka za a fara a cikin mota kenan kwanan nan.
Da amma hajiya kafa ta kafa ki ko? A yanzu na ke ta hannun dama hajiya ni da mu tafi da ke.
To kuma ku san da sharadi idan wata 5 suka cika ba a kawo min kuɗi na ba, to ku tabbatar ba su sauƙi gida zama nawa.
Eh na yarda.
Ba ne ba wala ba zai ma fa dan gobe a dai ne ba su. Ai ba zai ma ba zai kai ba cikin sati ɗaya ba ba.
Ba haka da
ai ne nake so dawa.
Ai ba wani abu ne yasa in kaya ba amincewa ce.
Amincewa ce.
Kuma na san ba zai maka wasa ba yasa ya haɗa da kai.
Kai ba ma san da ba da. To ba abin da ya maso ki nan wasa.
To na gode.
Na ga wasa.
Na gode. Na gode ba wani abu.
Lashi moni, yanzu haka rayuwar mu za ta kasance. Na me fa yau? Ai idan dai za mu zauna a wannan gida za mu ci gaba da rayuwa. Duk sai rayuwa fa abin da wallahi tallahi muna cikin wani hali. Ki duba lafiya abin da ya faru da ita. Yarinyar nan ciwo kama ta ba a kula da ita ba a mata komai sai dai a kira ɗan bori yau ce mata girka yau iskokai ne a kai ta ɗauke mis maganin naira 5 ɗin na naira 10 ba za ya kamata yi makan mu kaɗan.
Ai ni zaman da fitowa na fito daga gida. Gidan hajiya ai na fito kenan ba komawa. Sai dai idan ke za ki koma to ga hanya amma ni na riga na fito.
Ni dai dandin nan ya ishe. Ya ishe ni tunda yanzu ga ɗan 5,000 ɗina a jakana ɗan kullo ɗan kayana a leda. Wallahi tallahi ni dai tafiya zan yi. Ɗan kuɗi na da suka ce mu suka fi su riƙe. Allah ya isa ranar gobe kiyama ta biya ni. Ni dai gaskiya ba zan iya ba.
Wa ƴan kuɗin ma ta samu ba barin maka ake ba kai kana ta iskanci a gari to suke cinye kuɗin ni ban ga amfanin su ba. Gaskiya ni dai ba zan iya ba barin wannan gidan shine mafi alkhairi a wurina. Gaskiya mu san abin ni an ko ba za ki tafi ba ni dai gaskiya zan tafi ni dai dandi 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 ta ishe ni dan ban gani ba komai a cikin ta.
Ya zama dole wannan rayuwa ta ishe ya zama dole mun yi wannan ba riba a wajen matan nan mun yi wannan mun yi wannan ba riba a wajen matan nan. Gaskiya ni kanan kaina ya fara isa daman ni fa kin gani da fitowa na fito wallahi. Gaskiya ni na gaji ni ma wallahi.
Je. Ni kin ga 'yan wayoyinta ma na sato a maimakon kuɗi na 450,000. A ba 'yar gwal abin da mamaki. Shi yasa a dinga tara mu ana cewa an 8,000 ya ɓata, 5,000 ya ɓata, ashe 'yar gwal dama kina ɗan ɗauka. To me amfanin su? Zan dinga wahala ne a banza? Ina mata wahalar banza gara in ɗibo su. Na san dai ko banza dai yanzu dai na ɗan rarrage zafi. Ko da yake ta gaskiya ne gwanda da kika rage kin ga kya samu. Kin ga ke yanzu kin tashi a tutar babu. Ni ba shi zan je in hau yanzu ya 5,000 ɗina tana cikin jakana. Kuma ga waya. A ga waya. Harkar girma. Ai za mu sai 1,000 ku zai sai ki kai kankara. In gaskiya aka gani da shi. Kin ga gwara ki ta yi. Gwara ki ta yi kyau.
Saboda haka ku ne baki a cikin gidan nan. Ya kamata ku lura da duk dokokin da ke cikin gidan nan. Duk wacce za ta fita sai na sani. Duk wacce saurayi ya zo wajenta zai fita da zai sanar, kuma duk abin da ki baki za ki zo ki nuna mini, za ki kawo min shi. Akwai percentage, wato wani kaso nawa da nake iba a ciki. Saboda ba zaman hawa kuke ba, zaman cin arziki kuke a cikin gidan nan. Kuma gidana ne.
Gaskiya wallahi hajiya.
Sannan doka ta biyu, ban yadda a ce za a bi ɗan dobayya samari, ƙananan samari ba. Ina son a dinga bin alhazawa, 'yan siyasa, ciyamomi, kansiloli, masu sarauta, su nake so a dinga bi. Komai tun ko mutum yana da kuɗi a bi shi, saboda an ce tsoho da kuɗi yaro. Ba soyayya kuka fito kuka baro gidan uwarku da ubanku zo yi ba, kun fito neman kuɗi ne. Yau ina sauran 'yan matan?
A to hajiya, wasu bayani nan gidan idan kuka yi biyayya za ku samu arziki, za ku ci arziki a nan, ku bar shi a nan, saboda kafin ku hajiya ta yaya sun fi dubu. Yanzu haka wasu suna Morocco, wasu suna Germany, wasu suna Burkina Faso, wasu suna India. Wato ku yi biyayya.
In na fara goge yarinya tas sai ta yi kilin, ta tafi da abin arziki, ba wata take za ta ba wulaƙanci a gidan nan. Hanyar arziki muke a nan.
Ba ma wannan harkar a gidan nan wallahi. Gaskiya.
An fahimta? Ga kuma Allah ya muku kyan jiri, Allah ya muku sura mai kyau ta ƴa mace, kada ku yi wasa da wannan dama ta ku.
A wannan haka
Ba ban sa kazanta a gida, za a je wankin kai, a wanke kafa, a goge kaushi, a yi tas, ku cimma ruwan rayuwar ku. An ce wasa suke cewa in za ka sha giya
ka sha ta dubu, in za ka ci mushe ka ci mai baiko. Iska.
Ina so zance sai kuma ke wai ina ɗaukar ina na shamari.
Haka haka. Aw, hajiya, wannan iska. Hajiya, na ta gansu sun yi kilin kin ga da kin wanke su duk daga tafiya shirbe ne. Yanzu ba maki suna can sun je sun samu sarkar sun makale sai ta kwabe kuma kiga sun kwaso kafa sororo sororo sun dawo gidan nan. To billahi yanzu hajiya kada ke bar irin wannan.
To ni a bani je in siyo kayan miyan mana.
Ina ban wani aiki.
Ka gani ba to ka kai arziki ko da farkon zuwa na
Ah, ta gagarawa.
A yar
Ta gagarawa ke.
ya gari?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Shi ne aka ce wani hijabi aka wani lullubi kamar mata.
A dan Allah ko ƙasa ƙasa gidan ɗan uwana ne, don Allah kar su ji.
Kamar ya ƙasa ƙasa. Da ba san kina wannan harka ba ne?
A ni Allah ya shirye ni, Allah ya rufin asiri ya fidda ni daga cikin wannan halin kangi, wannan hali ta dandi. Allah ya shirye ni, ni kaga gobe ma istibra'i zan fara in na gama ɗaura min aure.
Istibra'i daga baya kenan wayan sadaka da karuwa. Istibra'i za ki shiga. Allah muke murna. Allah sanya alheri.
Yanzu ta gagara wannan rayuwa a haka za a tafi, a haka za a dawama, ba za ka yi wa kanka faɗa ba, ka yi wa kanka kiyamar laini. Wannan rayuwar da ka ɗauka ba komai cikinta, ba wani alheri ba ne banda masifa da bala'i. Tun da sallan nan ta safe ba yi ake yi ba.
Ba ai muna yin ta safiya. Wallahi muna yin ta safiya.
To ai biyar aka ce ai.
To ni ba ki sani ba. Tun da kin bani shawara in Allah da daudin nan ne ma daina shi zan yi. Ko wallahi ba ki sani ba ki bi na ba shi rantsuwa daga kawo ni almajiranci. Wallahi na fara zuwa gidan wasu kaza ina musu wanke wanke. Yau sai ji na ne a daudu. Yanzu ne ba ki sani ba. Yanzu idan na ajiye daudin nan wata sana'a zan iya yi?
Ai Allah ba abin da za ka roƙi Allah bai baka ba. Allah shi zai shirya ka. Allah kuma shi zai baka sana'a yi. Allah da ya halicci bayansa ba zai hana masa wani abin yi ba. Don Allah ka aje daudin nan, a koma gida a natsa kai faɗa, a dinga jin magana iyaye. Idan ka yi haka ma ƴan uwanka sai sun fi jin daɗin ka.
Ko ki sani ba yanzu wata matsala ta ma. Kuɗin mota ma da zan tafi gida shine aikin.
To ne in kuɗin mota ne ai ba matsala, in dai gida za ka koma. In dai gida za ka koma ba matsala. Nawa ne kuɗin mota?
Wallahi yanzu dai akalla dai kuɗin motar nan zai kai wajen 2,500.
2,500?
Wallahi.
To ga dala 15. Don Allah a sai Kur'ani su ahalarin nan da ai ta karantawa, ai kuɗin mota, ai komai da komai.
Sabon salo kiran sallah a mota, to na gode yar Ai daga nan sai gida.
Don Allah don Annabi.
Kun ga zahiri ko?
To shikenan, ni nan za ni dama zan je in ɗan siyo wani Yawwa.
To a da lafiya. Kin ga zan gashi a dawo hannu. Yarinya, yar kan kuwa wani za ki zaki wa iya yi wa tsarin ƙarya da wofi. Mu da yanzu muka fara tunda muna samun alheri a ciki. Bari ma ki gani sa kayan a cikin kasuwa. Zai sai ya ta dawo koma dora girki. Kai da Allah ba banza. Waje kike zan yarda da shawarar ki. Wallahi Daudin ma yanzu zan mai ki. Ba inda muka saba mu ji daɗi, mu sami kuɗi mu kwanta abu mai kyau mu ci mai kyau. Za ki kawo wata shawara zan koma gida kawai fa kenan zan koma. Wallahi zai wahala. Bari ki gani yarinya. Wannan sana'a wannan wani saboda ita saboda ka ba wani kunya da za mu ci.
Wayyo Allah. Jikin tsofa fuskan yara. Lafiya sannu. Duk yarinya duk kin bi kin rame kin kare kin je mai saboda Allah da Annabi. Yarinya nan da haka kike. Oh! Allah duniyar nan, ya Allah duniyar nan na baki da mu. Oh! Ta yanzu zillaziya saboda Allah zillaziya yanzu tun da wannan ciwo taki dai ba ta tashi ba ce. Kin ga dai wannan ciwo taki mutuwa zaki zillaziya. To ne yanzu saboda Allah zillaziya tambaye ki. Ko ku ajin ba ba a mutu. Zillaziya ke kula Allah me yasa ki shigo ki bariki? Har kika shigo da ndi haka kika yi dumu dumu.
Wallahi tallahi daga birni Allah.
Wannan irin jaka ce. Abin da kika samu?
Abin ne sai ta kina nan a ƙauye kina ta wahala, ni yaushe zan iya. Kin ga ma yanzu yanzu zan koma. Ta miki ne? Dandi kenan.
Kin kyau abinki. Yanzu jiya na sa ni ma in zama haka.
Aikin da kin san abin da za a ki tattara ina ki ina ki. Kawai ki zo mu tafi, ke ma ki je ki dawo da su.
Yanzu ni ma in na je birni zan zama haka kamar ke?
Za ki zama mana. Ai in gaya miki wani daɗin rayuwa, wani nishaɗi gurin ƴa mace in ba dandi kika yi ba. Da fita bariki in gaya miki baki san komai ba. Kin inda kika san kifin rijiya yanzu haka kike baki san komai na rayuwa ba.
To yanzu ne kin gane fadama zan je in yi wanki. Kaɗan kayana zan je in wanki, in ya so in naje sai in koma gida sai in tambayi Abba ko zai bani mu tafi.
Ke me ya haɗa ki da kuma sai kin gaya wa Abba kin ga ƙarfe 2 car ma haɗa a nan.
Kina nufin bai bani ban bikin ki?
Allah har yanzu kyalin nan na ƙauyawa ki da abin nan. Babbar ni nake so ki je ki goge. Ki je ki ga inda ake dandi.
Yanzu bara in je in wanki. In same ki a gida?
Eh, ki same ni a gida. Ni ma ya gida. Saro kin dawo?
Wallahi na dawo Umma. Umma.
Na'am.
Abu zane.
Mun kwanta kalma.
Abu tsaya tsaya tsaya.
Yaya?
Yanzu nan na ta hanya na Diya.
Diya?
Ta dawo daga birni wallahi ki ga yadda ta yi kyau ta yi jajir.
Shi kenan labarin?
A'a, ina ka ji Abba.
Yadda ka san ƴar fara wauta a cikin ta ya ɓaci.
Ko wallahi Umma ina gaya muku zance ku shiru ku ji mana.
To mun yi.
Ta yi kyau shi ne to ni kuma sai ta ban sha'awa. Sai ne muka yi magana da ita ce za mu je birni. Da neman in zauna inda take in ga kin gani ma sai mai kyau.
Ashe ke mahaukaciya ce?
Babba kuwa.
To
Kan sake jin irin wannan magana ta fito daga bakin ki. Idan na sake jin ta ranki zai mugun bacin da bai taɓa yin irinsa ba.
Ke yanzu kin rena wannan kyan da Allah ya miki. Da farin da Allah ya miki har sai kin je birnin kin yi kyau. Ko? Na ce sai kin je birnin kin yi kyau ko?
Mahaukaciya. Kika sani a birnin ko aika aika take yi? Aikin wa?
To wannan sana'a me take yi?
Wanke wanke.
Dan uwar ki tsaya ki wanke wa uwar ki kayan a nan tunda wanke wanke ki sha'awa.
Ni tun da wanke wanken yayi kaɗan. Shikenan sai a tattaro wani makwata a baki ki dinga yi. Ko bai bi ba? Akan ki ta kama hanya kike yi. Ta Allah tashi ki ba da wukan na make ki mani. Shashashar banza. Ni wallahi sai nake ma wani abin za ta faɗa maka.
Ne ka da aka ce tsaya a bani labari.
Ba ba.
Na ɗauka ma ko cewa za ta yi dawa ta sauko?
Eh?
Sha sha sha. To bari in gaya miki ke. Ko da wasa kar ki ba da ƙofa akan wannan tafiya birni. Ko rakiya.
Ina zan yadda da wannan.
Yawwa.
Shirma.
Eh. In kwanta kalma na.
To.
Bismillah. To.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Yanzu da hankalinki bari shiga mata ko same ki ma in ji dalilin zancen.
Wanda yarinyar ta zaune da ni tun ɗazu. Sha'anin alkawari da wanda bai waye ba kenan wallahi tallahi. Tun gashi yanzu wurin ƙarfe 3 ina zaune sai ta ɓata min lokaci. In ta san ba za ta tafi ba ne ai sai ta gaya min ni da na tafi ai iyayena ba na sani suka yi na kama hanya na. Shahara ya za ki min haka tun ɗazu ƙarfe 2 in ce miki ki zo mu tafi, ki zo mu tafi, sannan kuma ki zaune da ni yanzu gashi ƙarfe 3 ana ta jira na.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wallahi tallahi yanzu Abba ma bai ma yadda ba.
To mu tafi wake kin wani damu da Abba mu tafi.
Wallahi kawai taurin kai kan
To mu je mu je. Mu je ɗauke.
Ai kun ga irin ta'ayar da lafiya sai ake ce miki bin iyaye, a bi iyaye, a bi iyaye, a bi iyaye ba kwa ji. Wannan haka ce gani wallahi tallahi da lafiya ni ma haka. Ni dai ba wani ya kawo ni ba. Bari in gaya miki gaskiya na kawo kaina. Daga almajiranci na fara zuwa wajen Hajiya Magu na da mata wanke-wanke, daga na jinginar da allon na yadda kwanan baran na shiga da wuri. Kina ji ko? Na haka kiya kun duk tafiyar tamu ɗaya ce. To ni yanzu abin da ke so da ke yanzu. Kina ji? Ni yanzu shawarar zan ba ki guda ɗaya ce. Kina ji ko? Yanzu abin da za a yi. Za ki je, za ki koma gurin iyayenki? Na yi alkawari ni zan biya miki kuɗin mota. Kuɗin abincinki a hanya a jihuna zan kai ki ƙauyen zan mai da ke wajen iyayenki. Kawai taimakon da zan miki kenan. In dai har za ki je. Shirya bari in tashi shigan kinkinta. Bisa ko daga cikin sabbin karuwar ina da guda ɗaya wacce za ta raka mu. To. Allah. Alhamdulillah. Haka aka ce dama this is Lagos.
Kai dama ina da labarin Lagos ɗin nan fa. Haka yake da kyan gidaje?
Labarin Lagos kike ji kenan? To ai yanzu abin da za a yi shi ne duk ba wannan ba.
To
Kin gana? Eh wannan katafaren gidan? To wannan shine kotu.
Ai madubi ne cikin gidan.
Ai ne kotun kenan dukiyan ɗanki shi yana ciki.
Duk dukiyar na ciki.
Yana ciki.
Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Ka ce zan taski kuɗi.
A'a to yanzu abin da za a yi. Kin ga ke mace ce.
Haka
Eh. So haka ba za mu kwashi jiki mu shiga ni da ke ba. Idan su ke mace ne su raina miki hankali sai kin taho daga arewa ba watakila su raina miki hankali.
Haka ne.
Saboda ke mace ce. Amma ni zan baki a nan zan shiga. Zan je in same su in gama da su komai da komai in gama. Shikenan a zo a baki kuɗin ki sai kake masauki kawai. Saboda kin san shi lauyar da kuɗin yake hannunsa daban ne. Sannan akwai wanda takardu suke hannunsa daban ne. Akwai kuma wanda zai buga stamp da komai da komai. Saboda haka sai na je na gansu na gama da su.
Wallahi ka burge ni kai. Godiya nake to sai ka fito.
To To shikenan.
Ina jiran ka.
Baran abin nan ko?
Ma'ana dai yanzu wannan wai dukiyar zan baka?
Yawwa. Eh kuɗin zaki a to kuɗin zaki bayar mana hajiya.
Ba wani abu.
Ai ba komai a ba hajiya ni da ke?
Na amince maka.
Ya kike haka ne?
Na amince.
A ba
Tufannin su zai samu. To ai na san ba wani ba da yau ne. Godiya nake. Hajiya. Yawwa. Godiya nake. Da Allah kar a daɗe ai sauri. Can uban nan. Kai na yi kuɗi Qur'ani wulaƙanta kowa zan a garin nan. Ba mutunci in na yi kuɗi a garin nan. Na hilla taka ku.
Kowa zan da mota. Yayin da daɗe daga shiga, yanzu zan fito, yanzu zan fito, kuma shiru. A'a. Kai, ko dai bin shi zan yi ne ni. Ba ya ban mu tsaye bakin titi shiru shiru. Bari in bi shi kaji. Ina muna tare da wani ne ya shiga tun ɗazu bai fito ba. Ina so in je gurin shi.
A nan?
Eh.
A nan ba wanda ya shiga.
A'a, tare muka zo daga arewa daga shi.
Nan dai ba wanda yake ciki.
Malam, nan ba kotu ba ce?
A'a ba, nan ba kotu ba ce. Ai nan kamfani ne, ma'aikata ce ta yin sabulai da takalma.
Kamfanin ubanka ka ce gwanin gaggaga ma'aikatar abin nan? Kotu ce nan, dukiyar ɗana kuma na ciki. Kuma an tafi a karɓo min dukiyar ɗana.
Hajiya, yau fa nan kamfanin ma kwata-kwata yau Lahadi ba a wani aiki a cikin nan, babu kowa a ciki.
Yau Lahadi ba kowa?
Kwarai.
Kai, ban yarda da kai ba. In wani abu ne zan ɗan san maka, karka damu. Ka bar ni in shiga in ɗauko dukiyar ɗana Abdullahi wanda in mutu marigayi shine na zo in karɓa a wannan kotun. Zan san maka, na san kana buƙatar.
Ni ne security na wannan kamfani fa. Ko baki ji abin da nake gaya miki ba, yau Lahadi ba kowa a ciki.
To, banda wannan ƙofar akwai wasu ƙofofi a ciki ko ya gudu da ta can?
A Hajiya, kin ga dai nan kamfani ne kuma ƙofofi a nan ƙofofi sun fi biyar.
Ƙofa ta fi biyar a nan? Shikenan, ya gudan min da kuɗi. To Ƙur'ani ku za ku biya ni. Dole ku biya ni. Kai, na fi ka rashin mutunci, bari ka ji. In baka da labari na, yanzu zan baka labari na. Ni ce tattafa tsini.
Kar fa ki haura. Kar ki shiga. Kada ki shiga.
Wallahi sai na dukiyar ɗana zan karɓo. Dukiyar ɗana zan karɓo.
Cikin nan ba.
Baka isa ba. Nan kotu ce. Ku fito min da dukiyar ta dan ubanku. Ku fito min da dukiyar ɗana. Ku fito min da dukiyar ɗana.
Ina ke ki sauka kake karya mana ƙofa.
Wallahi tallahi.
Zan sa karnuka su cije ki a cikin nan gurin fa.
Cabɗi.
Ba kya ji?
Ashe yau za a yi. Na rantse da Allah. Cabɗi. To ni za a ga iskanci, ni ne ban yi ba a duniyar nan. Duk wani ya shege da kake ji, ba wanda ban yi shi ba.
Ko fa ki haura.
Billahi. Ku fito min da dukiyar ɗana, ku fito min da kuɗina. Ku fito da kuɗina. Ku fito min da kuɗina. To.
Allah ya sauke.
Gafaran ku dai masu gida. Ah, shigo da ita, shigo da ita.
Ah. Me wannan?
Sannu mama.
Daga ina kuma? Ina wuni? Ina gajiya. Daga ina?
Ita ce uwar ko?
Lafiya yau. Saro! Allah ya sawwaka. Gidan nan? Kaga.
To mama, ina ta ce nan ne gidansu a mama ta.
To nan ne gidansu da aka aika ta dawo. Ina tsimoma ba dai gidan nan ba, ruwan gidan nan ma ba za ki sha shi ba. Ba irin aiken da ba a yi miki ba ki zo gidan nan. Kika ki zuwa har ƙarya aka ce mahaifinki ya rasu. Kika ki ki zo ki abin nan sai yanzu da baki da lafiya za a ɗauko cuta a kawo min gida? Ba da ni ba.
Kama wata za ka ai ba za a biya mata ba, ai yarinya ce mama.
Haka fa a kwalla ce. Sai ya tashi ku tafi ma ku bari ma da ya shigo gidan da ya zo ku. Kun wani ku kama hanya ku bar gidan.
Allah. Kawo da kai baba, sanda zuwa.
Me wannan ne?
Wai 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 saro ne aka dawo da ita wai gida.
Wallahi baba ga yarsa ina murna. Lai baba, ciwon na yaki ci yaki cin ya mu ne kemis mu ne asibiti muka ce ba mu da ta gargajiya ko baba?
Ke kika kawo ta?
Eh.
To ku tashi ku fita.
A ba za a yi haka?
Dan Allah ka yi.
Baba da yi wannan ba duk wanda taimaka ni Allah zai taimaka masa baba.
To in min wa'azi bari mu zo.
Baba ina ne ina wa'azi.
To wai shin kai namiji ne zan magana da shi yanzu ko mace?
Baba ya taɓa ai wa muna tsaka tsakiya ai wallahi muna can muna nan.
Tsaka tsakiya ko? Za ku haɗu da tsaka tsakiya ta jahannama.
Ko?
Eh? Ke ku tashi ku fita kin ji ko?
Abba don Allah ya taimaka Abba ba za ka
A domin an kara me za a kara nan gaba kuma ai an gama. Me ya abin da za ta kare?
Yanzu dai malam sai dai a yi haƙuri, to ya za a yi?
A yi haƙuri a yi.
Hannunka zai rufe ne ta yanke ka ya?
Hannu? Wallahi ki je asibiti. Kuɗi ake biya tsaro yanzu wajen yanke hannu. Sai an bi layi ma. Sai an yanke na wani an yanke na wani sannan za a zo kan naku bayan kun biya.
To ya za a yi haƙuri za a yi dai kawai yanzu.
To sai dai ke ki haƙura amma ba ni ba.
Kai ma za ka haƙura
ne.
To kai kuma abin da zan gaya maka.
Shiga da ita ciki.
Yanzu ba da lalacewa da watsewa.
Haka kurin ba gaira ba dalili, Allah ya halicci namiji da mace, ya fifita namiji akan mace, ya ce namiji ya fi mace daraja. A wurare da yawa ma sai ya sa namijin biyu ne a madadin mace huɗu, duk namiji ɗaya a madadin mace biyu. Amma kai dan watsewa haka kurin ba gaira ba dalili kake wani kai raya wai a dole wai kai mace ne. Bari in gaya maka abin da annabi ya ce, wataƙila ka fahimta. Eh, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la'ana Allahu al-mutashabbihina bin nisa'i min ar-rijali. Eh, Allah ya tsine wa namiji mai siffar mata, wato kwaikwayon yadda mata suke.
Ko baba?
Eh, daga nan ku sai jahannama.
La. Baba, yanzu ya za a yi kenan?
Ya za ka yi kai? Ni na ruwana.
Ai sai dai ka tuba.
Ko mama?
A to kai ya ka gani?
To, haka za a yi. Ai, babu da mun daurin na ai riga ce. Wallahi tallahi riga ce dama. Ke yan nan, fito.
Ya
Ya iska. Ke ma gidan iyayenki zan mai da ki. Aure za ki je ki wa'azi ya shiga. Kin ji daurin nan na riga da na ce damar riga ce. Daga nan ba mu ba gidan Hajiya Ma'u. Zan mu tafi. Sai baba godiya muke.
Mun gode.
Allah ya kiyaye.
Allah ya shirye ku. Allah ya wallahi ki koma gidan iyayenki ki je ki zauna ki samu miji ki aure. Wannan abin duk ba inda zai kai ku, ga dai ƙarshen alewa ƙasa. Gashi nan.
Allah ya na fi lalace.
Ko kuma gida ga na jeji.
To amma fa wannan fa kai kike karɓa fa, ni fa ba ruwa.
Haba Alhaji malam, ka daina irin wannan magana. Ya za mu yi to?
To me zan miki?
Dukiya kuma kowa ya santa. Kowa ya san dukiya. Sai kawai a ce to kuma zan huta. Shine sai na ce to a ban kuɗin da kai zo kai. Baka gane ni ba ilu garangam. Baka gane ni ba?
A ban gane ki ba.
Kai ni ce babar wanda muka yi ƙarya aka ce ɗana dan abin dan mu kwashi dukiya. Alhamdulillah, a nan a Lagos ɗin nan ne. To kuɗin shine ne ci su ba ni.
Kanki ɗaya ko hajiya?
Kai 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 da ce mun kai na kai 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 ni kai na guda ɗaya man gashi.
Ba ki da hankali.
Kai kuma kai 12, 13, 14, 15, 16, ringizan tankati da Allah ka ban aron wandanka. To ni rondo nake son ni ma wasu jaran ka jam.
Ok, ki haukace ke.
Yes sir. Nera power rangajin rangajin rangangam rangajin rangajin rangangam gil rangangam gil rangajin rangangam gil rangangam wallahi. Su kuma wayannan da ba su iya ginin ba, ba su iya gina ba, kaga wannan bulan gashi nan ba su gina shi da yanda ake yi, sai a jera shi haka. Ehe, sai a ɗauko wannan a saka. Ni ɗin nan in za a bani zan gini hawa 114,000,000 guda hawa biyu zan iya su gaba ɗaya. Ko to kuma shine sai a saka wannan a nan haka ake yawwa. To aka saka kuma sai ka ɗauka, in ya so in ka ɗauka ka ɗora a kanka haka ka gani.